Alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da safiya, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Alhamis, 4 ga watan Julai, shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da labarin da gidan jaridar Cryptopolitan suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato fa kusan a halin yanzu, wato fa kusan duk ribar da Bitcoin ya bayar a watan wato June ko kuma wato farkon wannan watan na July, inda ake ɗan ganin wato fa ya ɗan shigo da ƙarfinsa, wato fa a halin yanzu ya zubar da wannan riban, inda wato ake tunani da nazari ko wato zai faɗi ƙasa da wato dala 60,000 shi farashi na Bitcoin ɗin, wanda kuma a jiya sai da ya taɓa wato dala 58,000 ɗin, sai da ya sauka ƙasa da dala 60,000 ɗin, wadda kusan wannan razani da firgici dama na tunanin faɗuwar farashin akwai sa a cikin kasuwar, wadda duk da haka wato kusan sakamakon wasu abubuwa dai da dama a watan da yake ɗan sa razani, musamman wato na wato Mt. Gox, wato fa kusan abun ya ɗan wato tsorata mutane, wadda amma wasu wato analyst ɗin suke ganin bayan an gama wannan distribution ɗin, wato akwai yiwuwar kasuwa za ta hau seti kuma za ta motsa, za a ci gaba da tafiya a ɗaura daga inda aka tsaya, inda wasu suke ganin wannan watan kuma wata ne wadda za a fuskanci ƙalubale a farashi na wato kasuwar, da musamman wato farashi na Bitcoin, wadda kuma idan Bitcoin ya samu matsala kusan kasuwar ce, wadda a halin yanzu ai Bitcoin shine jagora a cikin kasuwar, inda ga nan yadda wata data da aka cire daga Lookonchain ya nuna cewa wato fa a last 24 hours wasu whales wato sun yi moving na Bitcoin na adadi mai yawa, wadda wannan kusan yake nuna fa akwai yiwuwar a ɗan ƙara samun wato ɗan canji a cikin wato kasuwar, wadda kusan suka sanya Bitcoin ƙwaya 1,023, wadda darajar shi ta kai dala miliyan 62 da wato dubu ɗari biyu, inda kuma wani whale inda ya ƙara sanya Bitcoin ƙwaya 1,723 a wannan exchange ɗin ta Binance, wanda shi kuma darajar shi ta kai dala wato miliyan 106, wadda wannan ake ganin wato wasu whales ne za su saida wato Bitcoin nasu. Sai kuma nan inda wato fa kusan mining pools wato na Chinese fa kusan su ne suke control na sama da wato kaso 50 na Bitcoin hash rate ma gaba ɗaya, duk da wato haramta mining na Bitcoin da ƙasar da ta yi, wato haramta mining na Bitcoin da kuma wato haramta cryptocurrency, wadda kusan dai wannan yake nuna da alamu wato ƙasar ta bari a sirrance a yi mining fa na Bitcoin, wadda ga nan yadda monthly hash rate wato distribution na over time ya nuna, wadda daga Crypto Queen da suka bayyana, wadda kusan dai daga watanni wato 12 baya zuwa yanzu, kusan wato Chinese ɗin, wato kusan mining pools ɗin su ne suke controlling na sama da 50% na hash rate na shi Bitcoin ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo wannan coins ɗin na wato Optimism sun yi unlocking na sama da coins ɗinsu ƙwaya miliyan 31, wadda darajar shi ta kai wato dala miliyan 51, wadda kusan daga bisani farashin coins ɗin ya faɗi, wadda wannan wato Optimism Network ɗin layer 2 solution ne na wato a kan Ethereum, wadda kusan yanzu ake tunanin wato data ya nuna cewa a wannan watan fa za su yi unlocking na kusan dala miliyan wato 750 a wannan July ɗin kenan, wadda wannan zai ƙara increasing na wato token supply a cikin industry, wadda kuma wannan yake nuna akwai yiwuwar wato wannan unlocking ɗin ya ɗan taɓa wato farashi na kasuwa, wato ya ɗan taɓa farashi na shi coins ɗin, wadda gashi nan dai kusan unlocking yadda zai kasance unlocks na tokens na dama wanda ba shi kaɗai ɗin ba, wadda wannan unlock ɗin zai zama a ranar 15 ga watan Julai, wato ƙarfe 12 AM kuma wato UTC kenan. Sai kuma nan inda gashi nan dai yadda yake, wadda kenan saura kwana wato 9 kenan, gashi nan yadda ya nuna, wato kwana 10, sorry, da 'yan wasu awanni, wadda a jiya kwana 11, wadda yau zai zama kwana 10 kenan. Wadda ga wasu manya-manyan coins su irin Arbitrum, su irin Render da kuma wato Aptos, wadda dai ga su nan coins masu ƙarfi da dama wanda za a yi unlocking na wato coins ɗin a wannan watan, wanda ake ganin shi ma zai kawo koma baya ga wato kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa wannan cryptocurrency ta India ɗin mai suna CoinDCX wato fa za su faɗaɗa ayyukansu a wato Middle East, wato Gabas ta Tsakiya kenan, da kuma North Africa, wato arewacin Afirka, sakamakon siyan wata wato trading platform mai suna Bitosis da suka yi, wadda wannan babban nasara ne wadda hakan zai faɗaɗa lamuranta wato a faɗin duniya kenan. Sai kuma nan inda Terra Classic, kusan Binance dai a ƙoƙarinsu na wato taimakawa wajen a rage supply na wannan coins ɗin na wato Luna Classic, na Terra Classic, wato Luna C kenan, wato sun yi burning na sama da ƙwaya biliyan 1 da miliyan 700. Sai kuma nan inda wannan shahararren wato crypto YouTuber ɗin mai suna Bitboy wato fa ya fito ya ƙara tabbatar da cewa wannan coins ɗin fa na Ada Cardano wato fa ya mutu, wadda ba iya Ada Cardano ba, har da Polkadot ya bayyana, inda kusan ya bayyana cewa wannan coins ɗin ko a bull run ba za su yi wani wato motsi sai wani ba da riba na a zo a gani ba. Sai kuma nan inda duk da dai wannan wato ra'ayi ne nasa kuma hasashe ne nasa. Sai kuma nan inda wato CEO na Galaxy Digital, wannan kamfanin, wato Mike Novogratz, ya bayyana cewa fa zaɓen Amurka mai zuwa hakan ba zai hana wato a ɓangaren wato kasuwar cryptocurrency ake samun kyakkyawan wato tsararruka da dokoki ba, wanda yake ganin kowaye ne ma ya ci zaɓe a zaɓe mai zuwa, ko Joe Biden ko kuma wato Donald Trump in shi kan shi, wato kowaye daga ciki idan ya yi nasara, yana ganin za a samu kyakkyawan tsari a kasuwar cryptocurrency. Duk da wato mutane da masana suna ganin Donald Trump shine wato mai goya wa kasuwar baya kuma shine ɗan cikin kasuwar, kamar kasuwar za ta fi samun wato karɓuwa da bunƙasa a lokacinsa. Sai kuma nan inda analyst wato suka yi hasashen, wanda wato analyst wanda ya hasashen farashin yadda Shiba yake a yanzu, wato wanda ya hasashen Shiba zai faɗi kenan, zai shiga, za a samu down trend, wato yanzu kuma wanda kuma hakan ta tabbata, yanzu ya sake hasashen cewa Shiba akwai yiwuwar kuma ya motsa, wadda mutane dai ya hakan ya ja hankalinsu. Duk da a ita kasuwar cryptocurrency nakan ce ba ta da gwani fa. Sai kuma nan inda wannan coins na Toncoin, wato native, wato coins na Telegram kenan, wato fa a wannan kwata da muka wuce, second quarter, shine coins wato da ya ba da riba da kaso 40 fiye da duka top 50 coins, inda kusan dai ga yanda list ɗin ya kasance a cikin top 10, wato a cikin, sorry, top 50 coin, a cikin 50 da wato top 50 tokens, babu coins ɗin da suka motsa irin shi wato Ton ɗin da Cas da kuma Pepe da dai sauransu, wadda gashi nan kusan a second quarter ɗin nan hatta wato su Bitcoin kusan ba su ba da riba sosai yadda ya kamata irin shi wannan coins ɗin ba, wadda ya ba da mamaki sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa kusan wannan wato kamfanin na mining na Bitcoin mai suna CleanSpark, wato fa a wannan karan watan da ya gabata ɗin nan sun yi mining na Bitcoin ƙwaya 445, wanda yanzu suna holding na Bitcoin ƙwaya 6,591, wadda darajar shi ta kai dala biliyan 4 kenan a farashin da Bitcoin yake a yanzu. Sai kuma nan inda fa wato token na wato decentralized finance fa su ma dai a wannan karan sun ji jiki fa, inda kusan sakamakon yanayin rashin daɗin kasuwan wato kusan suka faɗi da wato kaso 10 10 zuwa 20, wato inda wannan coins na Pendle, Eldo da kuma Aave kusan dai duk sun ji jiki. Sai kuma nan inda wato fa Solana akwai yiwuwar Ya motsa ya ba da riba da dukkan wato irin alamu da ya nuna sakamakon irin yadda ake ta mallakan coins ɗin a halin yanzu, yanda wato whales suka duƙufa a 'yan awanni ko a 'yan kwanakin nan suke kwakwasan coins ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.